Alaikum salam.
Akramakallah, an yi karatu akan abin da ya shafi al-mukataba da kuma yadda bawa zai ‘yantu. Idan muka kalli kuma an yi magana akan tabaqat ɗin da aka raba mutane a yanzu, fari yana gaba da baƙi, haka nan balarabe yana gaba da wanda ba balarabe ba da sauransu. To mu yanzu a nan Afirka a matsayin mu kusan bayi ne ake kallon mu. Ta yaya za misali?
Na'am. To, na ɗaya dai ai mu ba bayin ba ne, waham ne. Shi maganan bautarwa ma wani abu ne wanda matsala ce kamar yadda muka sani, matsala da malamai sun yi maganganu a kai. To amma dai asalan dai mu na farko dai ba bayin ba ne. Zaluncin wasu ne ya mai da mu kaman bayi. Shi kuma ɗan adam Allah ya yi shi da son galaba da sulta, da son mai dama ya danna mara dama. Shi a haka sauran halitta duka sun ginu, suna gina rayuwansu akan ta'awun, sharaka, daidaito. Ban san ko an gane ba, daidaituwa. Ko in ka kalli halittun Allah banda mutane, rayuwansu gaba ɗaya akan ɗan uwanta suke ginawa. Ba wani mai jin cewa wani zaki da yake jin yafi wani zaki, ko wata tururuwa da take jin tafi wata tururuwa. Suna gina rayuwansu akan daidaituwa ne. Amma ɗan adam ne kadai da wannan matsalar. Gashi asalin su uwa ɗaya uba ɗaya. Ko Sayyidina Umar yana matasta battumun nasa wa qad waladatum ummahatuhum ahraran. Yaushe kuka bautar da mutane alhali uwayensu sun haife su yantattu? Amma ɗan adam da ya sami dama sai ya fara tsula tsiya. Kuma ni abin da yafi ƙona min rai, yafi ƙona min rai a wannan, jiya muke wannan firan da wasu ƴan uwa. Mafi yawan masu samun daman nan fa su fara wannan abin, su ma iyayensu ko kakanninsu, da ka tafi baban shi ko baban baban shi, kila mai gadi zaka samu ko ɗan garuwa ko kaza, shi ma fa ba ɗan kowa ba ne. Kawai dama ya samu sai Allah ya ɗaukaka shi, shi kenan sai ya koma jin mutane kuma bayansa shi ma. Ba a haka, ba a haka, ka girmama ɗan adam ko menene abin da yake yi. Ɗan adam da ɗan adam abu ɗaya ne, suna fifiko ne tsakaninsu da tsoron Allah da ba da gudunmuwan kowannensu cikin abin da zai yarda da Allah, cikin imaran wannan ƙasan da Allah ya halitta mana. Don haka yana cikin abin da ya wajaba ga iyaye, musamman ku 'yan Abuja. Ya wajaba ku tarbiyyanci 'ya'yanku akan rashin raina ma'aikatanku. Ku tarbiyyanci 'ya'yanku akan rashin raina ma'aikatanku. Direban ka ba bawan ka ba ne. Housemaid ɗinka ba baiwar ka bace. Ku daina tarbiyyantar 'ya'yanku akan jin fifiko akan masu aiki. Direban ka sunan shi uncle a wajensu, mai aikin ku sunanta aunty a wajensu. Abin da ya dace kenan. Ba su riƙa kallon su ƙasƙantattu ba. Kai kuma kana jin daɗi, ai yaran ku ne, masu aikin ku ne. Abin da da yawa ba su sani ba, da yawa ba su sani ba. Wallahi a rayuwanka in Allah ya so, a rayuwanka sai ɗan wannan direban ya koma matsayin ɗanka, ɗanka ya koma matsayin ɗan direban. Kana gani direban na gani, ba abin da za ka iya. Allah ya juya rayuwa. Saboda haka ka mutunta ɗan adam, ka mutunta ɗan adam. Shi yana ma daga cikin wata ƙa'ida. Da a ce son iyaye ne, da ni da kai ba abin da za mu samu. Ban san kuma fahimce ni ba. Da iyayen da suka fara samowa, da daga su sai 'ya'yansu, sai dai muna cikin 'ya'yan. Ko? Da iyayen da suka fara samu, daga su sai 'ya'yansu. Shi yasa lokacin da aka ribaci Iraq, Sayyidina Umar ya ce, to, in ya raba, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya raba Khaibar. Ce amma shi ba zai iya rabawa ba. Kaga umarni ne na Allah, sunna ce ta manzon Allah, shi sallallahu alaihi wasallam shi ma ba ya manta ba ne, sai da ya faɗa ma.
Yace to amma in na raba muku, al'umman da za ta zo bayan ku ita kuma me za ta samu? Wanda ba ‘'ya'yanku ba, shi kenan sai Iraq ta zama taku da ku da ‘'ya'yanku ku kaɗai, sauran al'umman musulmi fa? Ina fatan muna fahimta. Saboda haka shi Allah yanda yake abin shi, kana ji kana gani. Himma, wannan hikimar Allah ce, himma da ƙwazo da dagewa da tsayawa tsayin daka a yi, ɗan wanda ba ɗan kowa ba, kullum ya fi ɗan kowa. Ka gama kai ɗanka Harvard, ka gama bashi kowane irin training, wallahi su zo da wani yaro da ya HND cikin zafi, cikin rana, cikin kaza, su sami dama iri ɗaya ɗauke su aiki, insha Allahu sai Allah ya ɗaukaka wannan wanda ya karatu a rana da zufan da meye akan kai naka ɗan da ka gama shirya shi ɗin. Saboda shi yana da wani challenge na cewa dole ya aiki don ya rayu, shi kuma wannan yana da wani musabbib na jin cewa babana ya tanadan mun, in ma ban yi aiki ba ina da security, in ban dage ba ma ina da yanda zan yi. To wannan jin yana da yanda zai yi sai ya hana shi ƙwazo irin na wancan wanda ko ya yi do or die, ko ya yi ko kuma saboda haka zai dage ya mai da hankali, sai kaga Allah ya ɗaga shi. To amma damuwata ɗansa, sai kaga ɗansa shi kuma, ɗansa fa ba jikansa ba, ɗansa da ya haifa shi kuma sai ya koma shi kuma al'adan wancan ‘'ya'yan manyan, shi ma yana jin to ai mu ma daban muke da saura. Alhali baban shi fa shugaban ƙasa Jonathan yana faɗi ana masa dariya, amma ni ina ganin da ma'ana cikin maganar nasa. Ya je makaranta ba takalmi.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Wato ba daɗi ne ka riƙa faɗin, kana ka riƙa ba da misali, ko baka faɗi suna ba wanda ya shafe shi zai gane, amma da zan iya ba mu misalai masu taɓa zuciya da ni na gani a 'yan shekaruna na rayuwa. So wallahi mu bi abubuwa a hankali, mu san cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya juya abin da ya so, yana yanda ya so da halitta. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Allah saboda haka lokacin da kake da dama ka kyautata amfani da ita, wallahi ba za ta dawwama a gidanka ba, ba za ta dawwama a gidanka ba, sai ta bar gidan ko bayan generation ɗaya ko biyu ko 10 ko 20 sai ta bari, ko bata bari ba sai wasu sun zo daga ba ko ina sun ɗaga sun fi ku. Wannan ƙa'idar Allah ce, ba za ta taɓa canzawa ba. Ko sunnatullahi fil ladina khalaw min qabl wa lan tajida li sunnatillahi tabdila. Allah ya taimake mu. Na'am. Na'am.
Akramakumullah.
A cikin karatun da kai akwai inda ka magana cewa
Akwai mene?
Mutane ke mallakar bawa guda ɗaya.
Na'am.
To a lokacin da aka samu situation na mutum ɗaya zai tafiya, sai yana son bawa ɗin ya bi shi. Shi kuma wanda ke gari shi ma yana magana cewa shi ma yana son bawa ya.
Ai ba wanda zai iya tilasta bawa a cikinsu ya yi wani abu, sai dai a nan wajen saɓanin abin da ɗayan yake so, sai dai in zai biya haƙƙin wannan sabis ɗin da kamfani. Ai wannan ya zama kaman kamfani, bawa ya zama kaman kamfani, ko? Ba zai yi don kuna mallakan kamfani tare da motan kamfani, kai zaka je Kano, shi zai je Lagos, kowa ya ce yana so ba. Sai dai in ka ɗauka zaka biya kamfani haƙƙin, ko ba haka ba, haƙƙin ladan wannan service ɗin. To shi kenan, to shi ma a babin bawa haka yake. Kamar wanda ya tambaya ne akan zuwa wa mace a cikin wannan yanayi, kaga in ta zama baiwa ce mace misali, kaga a ya tauha bi shubhatin, ba za a yi mashi haddi ba saboda tutra ulhudud bi shubhat, amma bai halatta gare shi. Kamar wancan mukataba ne da aka ce wanda ya zo mata, kaga ita ma mun karanta hadisin a wancan karatun ko, idan miji mutum ya riga ya yi mukataba da ita, sai ya zo mata tana cikin zamanin mukataba, haramun ne, bai halatta ba, saboda tana wata marhala ne na fansan kanta. To amma akwai shubha, za a yi dar'ul haddi da shi wannan shubha din. Saboda haka a nan in duk wanda yake son service din bawa sai ya biya kamfani. Bawa ya zama mallakan kamfani kenan, ko ba haka ba? Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawa in ana magana abin da ya shafi karatun bawa, sai ina ji kana cewa kuma gashi yanzu ba tsarin bautan ake yi ba. To za a dawo tsarin bautan ne wata rana ko kuma don ana
Ai shi tsarin bauta ba asali ba ne a musulunci. Ina roƙon mu bar wannan tambayan ta zama ta ƙarshe. In kuma na iya amsawa cikin ƙaramin lokaci sai wani ya ƙara tambaya. Ina so ka gane tsarin bauta ba wai tsari ne da musulunci ke so ba. Tsari ne da musulunci ya zo ya sami mutane a kai. Maimakon ya ce a bar bauta, a bar bauta, a'a. Saboda yana da maslaha, ba wani abu, har giya ma addini ya ce tana da amfani, wa manafi'u linnasi. Maimakon ya ce a bar bauta, sai ya samar maka da hanyoyi na ‘yanta wannan bawan ba tare da jin cewa ya ƙwace maka bawanka ba. Ka sha azumi da gangar, ‘yanta bawa, ka yi kisa, ‘yanta bawa, ka yi laifi kaza, ‘yanta bawa. Ina fata an fahimta, komai kai ya za ka yi ka fanshi kanka, ya za ka yi ka yi zihari, ‘yanta bawa. Wato, ya za ka yi ka fara laifinka ga Allah, sai Allah ya ce to, fitar da bawa daga. Sannan kuma ba wani hadisi da ba wani aya, wata aya ko wani hadisi da ya ce ga ladan mallakan bawa, sai dai ladan rabuwa da bawa da kuma ladan mu'amala da shi, domin wani bawan ko ka rabu da shi zai ce ni wallahi na fi son in ci gaba da zama, ko ba haka ba? So da kila wurin da yake kwanciya a gidan da inda yake da abincin da yake ci da sauransu ba zai zama daidai da in an yantar da shi ba. Ko in an yantar da shi bawan gidan sarki ko bawan gidan wani biloniya. Muna ɗalibai a Cairo, a Laraba suna da wani al'ada, suna ɗauko irin chef haka daga ƙasashenmu na Afirka, suna nan suna rayuwa kamar bayi a cikin gidajensu. To amma muna da wani, Allah ya ji kansa da rahama, ya rasu. Irin wannan ne a gidan wani attajirin Balarabe, wani biloniya, yana da alaka da Nigeria da Egypt da wasu ƙasashe, Balarabe ne. To shine mai masa girki. To amma in wannan mai girkin na wannan Balaraben zai zo wajen mu a hostel, ranar muna da babban bako. Bawa ne, kamar bawa ne, amma ran da zai zo wajen mu, ranar muna da babban bako. Domin mai gidan nasa biloniya ne a ma'aunin duniya. Saboda haka ko motar da zai shigo ya zo, mai girki ne ba ma ya fita sai mai gidan baya ƙasa. In yana ƙasa yana kulla a cikin gida ne. Amma in zai fito sabbin kuɗi da za mu samu da menene da abubuwa da zai mana, mai aiki ne kamar bawa ne. Saboda haka bawan ya danganta nawa ne. To idan Shari'a sai ta ce ka ‘yanta. To wannan ya saba da kai, ya saba da ‘ya'yanka, ya zama part of the family, ya zama kuma yana cin, yana amfana ƙwarai, wanda in ka ba zai samu wannan amfani, sai shari'a ce ka kyautata mishi. Shi ne wani kawai. Maimakon a ce to shi ke nan ka tashi ne ala kulli halin da tafi, ta ce to bar shi ya zauna a tare da kai, amma in ka sa kaya shi ma ya sa irin su, in ka ci abinci ya ci irin abinci, in ka sa shi aiki ka taya shi mutane. To mene ne wannan? Ai ba karamci da girmamawa ne. Haka ba addini ya ce mu'amala da ba. Har yanzu da ke America, sauran ƙasashe, duk da addini suna ƙoƙari, suna ƙoƙari gaskiya gwargwado. To amma har yanzu bari mu dakatar da America ba dai labari. In ka je Dubai, ka ga yadda ma'aikata suke rayuwa, wannan manya-manyan gine-ginen da wannan rayuwar ke burgewa. In ka je ka ga yadda bambanci karatun da ake karantawa na bauta a zamanin bautarwa na azaba, ba wai zamanin bautarwa na tsarin musulunci ba. In mutum ya shigo ka ƙwace fasfot ɗin shi, ba inda za shi, albashin shi wani ɗan kaso za a ba shi kila 1/3, 2/3 na agency ne, sannan inda yake kwana kila basement ne, ba ruwa, ba komai, ba in gado ne, bunk beds ne, kila hawa uku huɗu, kowane mutum suna nan kamar yadda ake so ka
Gasa.
Rayuwa gari ya waye su kwalliya su fito suna ta aiki. Bauta bauta ne. Bauta ne ba wani bambanci.